لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائكم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
في أدعيائهم.
في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan maraice na 12 ga watan Ramadan, 1442 bayan hijira, da 43 bayan hijira, daidai da 13 ga watan 4, 2022, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a birnin Kebbi, a tsohuwar Mayanka a jihar Kebbi, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jiƙan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi jihadi a wannan ƙasa ta Najeriya da sauran ƙasashe, Allah ya kai rahama kaburburansu, ‘ya'yansu da almajiransu da jikokinsu da suka kama wannan aiki, Allah ya ba su ikon kamantawa irin na kakanninsu. Allah ya ba su ikon kamantawa irin na kakanninsu. Muna addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, a Shehu Ismailu Idris, Allah ya kai rahama kabarinsa. Allah ya taimake mu ya ɗaura wannan addini akan hanya madaidaiciya. Muna addu'a ga jagoran wannan ƙungiya, a Shehu Muhammad Athani Yahaya Jingir, da mataimakansa masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da taimako na shawarwari. Allah ya saka wa kowa da aljanna. Muna kamar yadda muka sani, muna cikin Suratul Ahzab, kuma kamar yadda muka faɗa, wannan sura sura ce madaniya, kuma sura madaniya ko ayoyi madaniyai to mafi yawa sukan tafi akan hukunce-hukunce, saboda aƙida ta zauna a Makka, yanzu ana so a koya wa al'umma ibada da mu'amala. Mun karanta inda Allah subhanahu wa ta'ala Ya bayyana mana matsayi na musulmai maza da mata, da masu ƙasƙantar da kai ga Allah maza da mata, ga masu gaskiya da masu sadaka, duk Allah subhanahu wata'ala ya tattara su ya zuba a aljanna. Allah samu na ciki. A ce waɗannan mutane da aka zano daban-daban baka ji kanka a ciki ba, to ai ka koma gida ka yi ta kuka. Wallahi idan ka gama kukan sai kuma ka yi ƙoƙarin shiga. Ta yaya? Ta aiki mai kyau. Yaya za a yi aiki mai kyau? Sai an tambayi malima. Wanne irin malima? Maliman sunna, wanda suke al'ulama ul'amiluna, malamai masu aiki, ba malamai masu faɗa kawai ba. Allah taimake mu. Kaga ɗin manya kowa na da likitansa, da wani abu ya ce a nemo likita na, haka ne? Da manya ɓangarori daban-daban na rayuwa kowa yana da inda zai solve problem ɗinsa. Amma a problem ɗinka na addini, waye malaminka? Idan ka tambayi kanka, kuma wallahi ka fi kowa sanin amsar, ka san amsar fiye da kowa. Waye malaminka mai solba maka problem na musulunci, kuma ya faɗa maka gaskiya, kuma komai ɗacinta, ba wanda zai riƙa shashafa ka ba. Eh, ya ga abin da kake so ya yi wurin a guje, ba irinsa ba. Ko ba ka so ya ce haka ake yi, kana da shi ko ba ka da shi? Duk wanda ba shi da malamin sunna da zai faɗa masa gaskiya, wallahi ya yi kuka ya share kuma ya nema. Allah taimake mu. Duniyan nan ba zama aka zo ba, kuma kowa yana gani an ɗauke wannan jiya, an ɗauke wannan yau, gobe ma za a ɗauke wani, jibi ma za a ɗauke wani. To waye ne zai, in ba mahaukaci ba, ya ce shi kan ban da shi? Ta ɗauki masu sarauta, ta ɗauki manyan malamai, ta ɗauki manyan masu kuɗi, ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko marar kwabo ba. Ko ba haka ba? Ba wanda take ragewa. Wato rayuwar duniya wa'azi ce ga mai hankali. Ita kanta yadda Allah yake juya duniyar wa'azi ne. Allah ba mu ikon wa'azantuwa. To mu je Alaramma.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
ولما بين تعالى أحكام تطهير الأمة الإسلامية من رجس الجاهلية، yayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin tsarkake ko hukunce-hukuncen tsarkake al'umma daga daudar jahiliya, wa annal hukuma yabtadi'u bi baitin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi mana bayani a baya hukunci yana farawa da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so kuma babban malami da ƙarami, in akwai ƙaramin, hukunci ya fara ta wurin. Ce kai, a gun malam na ga wannan alheri kaza kaza kaza. Malamanmu suna iya ƙoƙari, suna ba mu assignment, in ji bature. Wani abin ka kasa, wani abin ka ɗan kamanta. Waɗannan su ne malaman sunna. Amma Ka ji faɗar malam, kar ka yi aiki da aikin malam. A to malamin shaidan kenan. Bai yi ba, malam ya lalace. Sai ya ce liyasuhula iqtida'un nasi bidhalika, don idan abu ya faro daga tushe to koyi zai yi sauƙi. A ina ka gani? Ya ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mai ja? To haka duniyar yau, wa ya faɗa maka ko kuma ina ka gani? Ya ce daga wurin malam wane, malamin sunna, ko daga wurin sarki wane, sarkin musulunci. Abu zai yi faɗi da wuri ko ba zai yi ba? Amma talaka in shi kaɗai ya fara, wa ya san shi ma? In ka faɗa ma ka ce daga gurin malam Mudi, wa ya san malam Mudin ma a garinku gaba ɗaya? Amma ka ce daga sarki, wa ya bai san sarkin garin ba? Aha, to kaji hikima kenan. Zakara, sai Allah ya ambaci anna hukumallahi, hukuncin Allah da Allah yake yi, wa qada'ahu azmun. Hukuncin Allah da hukunce-hukuncen da yake yi azmun ne, ba rukhsa ba ne, da gaske ake yi, da gaske. La tajuzu mukhalafatuhu, saba shi bai halatta. Allah ya faɗa, ba wai an je ne an baka labari kana mamaki kana kaɗa kai, gobe ma a zo a baka wani. Manufar wa'azi ba haka ba ne. Wallahi manufar wa'azi, shi ma mai wa'azin bai tsira ba, yana yi abin da yake faɗan ko baya yi, wallahi hadda shi in bai yi ba. Ƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, bai kamata ga mumini namiji da mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta hukunci, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama suna da wani zaɓi na al'amarinsu daban, ba na Allah ba, ba na manzansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirya mana rayuwa gaba ɗaya, ɓangaren aƙida, tauhidi, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala, mu'amala tsakaninka da mahaifa, tsakaninka da makwabta, tsakaninka da 'yan uwa na jini, tsakaninka da 'yan uwa na musulunci, tsakaninka da 'yan uwa na insaniya. Akwai ɗan uwa insani, shi mutum ne, Allah ya ce ka girmama shi. Mu'amalarka tana da kyau da waɗannan mutane duka? Ko ka kai kana nan an hango ka daga nesa, jama'a ku sau hanya, ku kauce. Ya aka ce ga wannan yana, in ya haɗu da kai sai ka ji bakar magana. In haka kake, ka gyara, za ka iya gyarawa. Ina fata an gane. Mutum ya ga abin da Allah ya ce ya yi, ya ce shi yana da nasa na gargajiya da ya saba, ba zai yi na Allah ba, ko kuma zai haɗa na Allah da na gargajiya. A to ba a haka, sai dai ka ɗauna Allah. Mumini namiji da mumina mace ba sa barin na Allah su ɗauki na gargajiya wanda Allah bai ce a yi ba. Khilafa amrillahi, su ɗauka saɓanin umarnin Allah wa rasulihi da manzonsa, li'annahu ikhlalun bi haqqil ubudiyya, domin saɓawa haƙƙin bauta ne. Yanzu kana da bawa, ce kai bawa ga gonar mu ta yamma da gari, a je a nome ta yau. Ya ce to shi kenan na ji mai gida. Da bawa ya tashi sai ya gabas da gari, ya samu wata saura, saura kuke cewa? Ya samu saura, ya nome ta kakaf, ya gyaggyara, ya gyaggyara. Washe gari ubangidan bawa ya tafi gonar yamma da gari da ya ce a nome, ya je ya same ta kaman jiya. Ce kai bawa, ya muka yi da kai jiya? Ce mai gida, na je na nome saura ne don na ga ita ma tana buƙatar noma. To ka faɗa min, wannan ubangidan bawan na farko dai tukunna Shi wannan bawan ya sama kansa matsala ko bai sama kansa matsala ba? Idan da ana so a yanta shi saboda biyayya da da'a, yanzu ma haka ne? Idan akwai wani ihsani da mai gidansa zai masa, yanzu ma zai yi masa? Saboda me? Saboda rashin da'a. Abin da aka sa shi daban, abin da ya yi daban. To ba yadda za a yi Allah ya ce ga abin da za ka yi ka je ka yi naka, kuma ka ce dole sai Allah ya baka lada. Bai sa ka wannan ɗin da ka yi ba. Yanzu abubuwan da ake yi a duniyar yau na bid'o'i, a ce kuma wai dole Allah ya ba da lada. Wa yake yi wa Allah dole? Babu. A ajiye na Allah. Wasu wurare a ƙasar nan yadda ake yin bikin mauludi, wallahi ba a yin haka a na sallar lahiya da na sallar azumi. Su da aka sanya su su ne idin al'ummar musulmi da aka ambace su, shari'a ta ce ga yadda ake yi. Amma wani yaron za a yi masa ɗinki a mauludi, in ba a yi masa a sallah ba matsala. An riga an ce masa ranar mauludi ta fi ranar komai. Ana tafiya haka. Allah ce to bayi ga sunan iri-iri abubuwa. To a ta faɗan dai, kar ka ce to an faɗa jiya, an faɗa yau, an faɗa bara, an faɗa duk ba su daina ba. To a haƙura mana. Kai ne za ka haƙura, mu ba za mu haƙura ba. Wallahi za mu yi ta yi. Don Allah bai ce ka haƙura ba, ba wanda ya ce ka haƙura. Wa abid rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Duk inda aka yi umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce dum ya ayyuhan nabi taqillaha, sai a ce dum ala ta'atika ala taqwaka, ka dawwama ake so. Khairul a'mali adwamuha, mafi alherin aiki abin da aka dawwama akai. Mun yi bayani a nan cewa malamanmu har suka bar duniya ba su musanya abin da suka faɗa ba, ba su canja ba. A Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, kun taɓa jin daren da ya ce Tijjaniya sunna ce har ya bar duniya? Kun taɓa jin a Sheikh Ismail Idris da ya ce ranar da ya ce Tijjaniya ko Ƙadiriya sunna ce har suka bar duniya? Amma wani yau in yayi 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 sai ce ka shi fa ya gaji, bari ya huta. To hutun nan la'alla a nan ne ƙara kwananka yake, kana hutawa kana tafiya. Wayyo Allah. To wannan shine saɓawa bauta. Abinda aka ce ka yi daban, abinda ka yi daban, kamar yadda bawan can ya je ya yi shirme da aka ce je nome gona. Wa fil hadith la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku imaninsa bai cika sai zuciyarsa ta so abin da na zo da shi duka gaba ɗaya. Me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi? Shari'a, ƙur'ani, bayani. Ba ka ce ka yadda da kaza ban da kaza. Abin da ka ga ba za ka iya ba, ka yadda da shi cewa ka yadda da shi, amma Allah bai hore maka yadda za ka yi ba, shikenan ka huta. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya bace bace a fili, bayyinun li'annahu taraka tariqal huda, ya bar hanyar shari'a, wa raja'a ila al-akhlaq al-jahiliya, ya koma ɗabi'un jahiliya. To mu je.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس
Kama kana baitun nabi sallallahu alaihi wasallam mawdi'a tajriba, kamar yadda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wurin jarrabawa. Wa zatuhu sharifa min babi aula, zatinsa kuma mai daraja shi ya fi cancantar zama wurin jarrabawa. Fa huwa awwalul muslimina, shine farkon musulmi. Taqaddama fi awwali hadhihi sura, farkon suran nan ya gabata, anna Allah ta'ala mana at-tabanni, Allah ya hana mai da dan wani naka. Yace wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, bai sanya yaran da kuke raina ku ne su zama naku ba. Ba ka da ɗa sai wanda aka yi aure bisa dacewa da sunna, Allah ya sa kuka haifa da kai da matar, wannan shine ɗanka, wannan shine ɗanta. Fahu amrun maqbulun, wannan al'amari ne karɓaɓɓe fi kulli mujtama' a cikin dukkan al'umma. Wannan abu ne a fili, wanda ya san cewa ɗa ba nasa ba ne, suka zo da tare da 'ya'yansa, to ko yaya za a yi sai ya fifita son ɗansa a zuciyarsa fiye da wancan, don wancan ba jininsa ba ne. Fala ya kafi fi man'ihil kalam illa idan dhamma ilaihi fi'lun. Kuma wannan abu da aka saba da shi na tabanni ba zai yiwu magana ta yi maganinsa ba, sai an yi aiki. Saboda haka aka yi aiki don ɓata wannan al'adu na jahiliya. Faddarsu al'amali a shaddu ta'afiran min shafahi. To darasi kuma a aikace ya fi darasi a baki. Mutane ana ce ku ji tsoron Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi sallah, ku yi zakka, ku je haji, ku yi azumi, ku yi kaza. Ana faɗa musu, idan ya ga mai aikata mai faɗan shi ma ba yi yake ba, to tasirin faɗan ba shi da yawa a gunsa. Amma idan ya ga cewa mutum yana faɗa yana aikatawa, to ya fi tasiri. Ko yaro, shi yasa yara ƙanana a makarantun reno an fi son a gwada musu abu na aiki mafi yawa, aiki su yi aiki, duk abin da za a nuna mun sai a kawo shi da kansa abin, a ce gashi kaza ne, don tunanin ba shi da yawa. Yanzu ana so jikinsu ya saba da aikin ne. To haka ɗabi'ar ɗan adam take. Uttufiqa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama tabanna zaidan, annabi ya yi tabannin Zaidu Ibnu Haritha fil jahiliya, a zamanin jahiliya. Wa khataba lahu binta ammatihi, kuma ya bashi auren yar ɗan babbansa Zainab binta Jahsh binta Umayya binta Abdul Muttalib. Karihathu hiya wa akhuha Abdullah ibn Jahsh. Tace ita ba ta son bawa da aka yanta. Dan uwanta ma ya ce gaskiya ni ma na goyi bayanta, don rage daraja ne in ba a lura da musulunci ba. Walakinnahuma radiya az-zawaj bizawaji bi hukm al-islami, amma a ƙarshe sai suka yadda da auren tunda musulunci bai hana ba. An gane ko? Bi irda ko wa irda'an lin nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yardar da manzon Allah tun daga abin da yake so a yi, kuma musulunci bai hana ba, suka yarda. Kama qatadatil ayatul mutaqaddima, kamar yadda ayar da ta gabata ta yi bayani. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله له ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. من كرمت wannan. Falamma abtala Allahu tabanni, yayin da Allah ya bata mai da dan wani naka, akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi anna Zaidan sayutalliqu Zainab. Allah subhanahu wata'ala ya biyo annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa Zaidu zai saki Zainab. Ɗallaqaha Zaidun, Zaidu ya sake ta. Fa innahu yuzawwijuha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi kuma zai aure ta sallallahu alaihi wasallama, li yubayyana bidhalika shari'atahu al-muhkama, dan yayi bayanin shari'arsa wacce take yi na yi bari na bari. Kama haka ta'ala zalika bi qawlihi, kamar yadda Allah maɗaukaki yayi bayani da faɗin sa ya ce, ina ne wa idh taqulu, a yayin da kake cewa lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wanda Allah yayi masa ni'ima da musulunci, wa an'amta alaihi, kuma kai ma kai masa ni'ima bil itiq ko bil itqi ko kuma bi itaqin da yantawa, wa huwa Zaid ibn Haritha, kana min sabil jahiliya, ya kasance da yana cikin wanda aka kamo a yaƙi a jahiliya tun kafin zuwa musulunci. Fashtarahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya saye shi, fashtarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla al-ba'tha, kafin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ya saye shi, wa ataqahu wa tabannahu, ya yanta shi kuma ya ce na mai da kai ɗana tunda ba a hana ba a lokacin. Yace amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah fi amri talaqiha, ya rasulullah kar ka sake ta, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, wato kana ɓoye abin da yake zuciyarka abin da Allah yake bayyanarwa. Mudhiruhu, Allah mai bayyana shi, huwa amruka bi tazawwujiha, al'amarinka na aurenta. Idza dallaqaha zaidun li yubtila bihi al'adat al-jahiliya, ana son a bata al'adar jahiliya, saboda haka Zaidu zai sake ta kuma annabi sallallahu alaihi wasallama zai aure ta. Wata khishan nasa, ya rasulullah kana tsoron mutane kasu cewa ya aure yar matar ɗansa, kar ka ji tsoro. Ai anta an yaqulu tazawwaja zawjata ibnihi, kasu riƙa cewa ya auri matar ɗansa. Wallahu ahaqqu an takhshahu fi kulli shay'in, Allah shi ya fi cancantar ka ji tsoronsa cikin kowane al'amari. Wata zawwajaha, ya aure ta, wata zawwujuha innama huwa fi wazifati tablighi linnas, auren ta din yana cikin isar da saƙon Allah, don Allah ne ce yayi, saboda haka abin da Allah ya ce yayi shine daidai. An gane ko? Ma amaraka Allah bi tablighihi, abin da Allah ya umarce ka ne da isarwa. Fa talaqaha zaidun, Zaidu ya sake ta, wanqadat iddatuha, iddata ta ƙare, fatazawwajaha Allah iyahu, sai Allah ya aurar masa da ita. Kama haka fi qaulihi ta'ala falamma qada zaidun minha wataran, yayin da Zaidu ya gama bukatarsa da ita, zawwajnaka ha, sai muka aurar maka da ita. Ba ji aure daga sama, ina sadaki, ina waliyai, ina shaidu, ina waye, an gama. Fadakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam bi ghairi tajdid aqdin, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya shiga da ita ba tare da sabunta daura aure ba, wala taqriri sadaqin, ba da tare da kuma sako sabon sadaki ba, wala shay'a mimma yahkumu, na'am, wala shay'in mimma yakunu shartan, kuma ba wani abu da ya zama sharaɗi daga cikin sharuɗan aure da aka ce sai an kawo. Fi huquqina, irin haƙƙin mu in za a yi aure ce ina sadaki, ina wali, ina wakilin miji ko mijin da kansa, ina shaidu, ina siga, ko ba gaba duk sai an yi wannan. To mu a namu haƙƙin kenan. Wa mashru'an, kuma haka lana, kuma haka aka sharɗanta mana. Idan aure ba a yi wannan ba to aure ya samu matsala. Duk da cewa a iya ɗaura aure ko da mutum biyu ne, da mai karɓa da mai bayarwa, amma sharaɗi ne mijin bai saduwa da matar sai an shaida wa shaidu, kuma sai an Ba da sadaki ko a faɗi irin matsayin sadakin. Yawa shi sharaɗi ne na me na saduwa. Kenan ashe wato siga ita ce babban rukuni daga cikin rukunin aure. Shi yasa ake cewa ba a wasa da aure. Kar wani ya yi wasa da aure, ko ya yi wasa da saki, ko ya yi wasa da riji'a, ko ya yi wasa da ‘yan tabawa. Wanda duk ya aurar da ɗiyarsa ga wani, to lallai ta auru, ko yarinya ƙarama ce. Yanzu abin da ake jira kawai sai ta girma a kai ta gidan miji. Mun gane jama'a, Allah taimake mu. A daina wasa da kalmar aure. In dai mai incin bayarwar ya ce ya bayar, mai karɓa ya ce ya karɓa, to aure ya yi. Yanzu shaidu ake nema a faɗa musu. Kar a yi wasa da wannan saki. Kar mutum ya ce ya saki matarsa, ya zo ya ce shi da gangan yake yi, wai wai ai ke baki san wasa ba ne? A wannan wurin ba wasa. Saki ya yi, sai dai idan akwai sauran igiya ba su kare duka uku ba, a ce an mai da ita. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka ya ce ina ne? Na'am. Hada min khususiyatihi, min khususiyatihi. Wani yana daga cikin keɓantattun abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya bai wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana tazawwujuhu sallallahu alaihi wasallam bi Zainab sanata 50 min al-hijra, a shekara ta 5 ne daga hijira, wakila sanata 30, ko kuma wato shekara ta 3 ce bayan hijira. Wa hiya awwalu man mata ba'dahu min zawjatihi sharifat rahimahullah. Ita Zainab ita ce farkon matarsa da ta rasu sallallahu alaihi wasallama daga cikin matansa. Wahiya bintu 43 sana, tana diyar shekara 43. Walahu sittun aw tis'un wa khamsuna sana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 56 ko 57. Wa aulama alaiha bishatin, yayi walimarta da akuya. Akuya aka yanka ya ciyar da mutane sallallahu alaihi wasallama. Wa at'ama almuslimina khubzan wa lahma, ya ciyar da mutane biredi da nama, hatta tarakuhu, sai da suka bari. Suka zo aka kowa ya zo ya ta ci sai da aka bari. Rawahu shaykhani an Anas. Amaraka Allah subhanahu wa ta'ala bi hadha zawaj, Allah yayi maka umarni ne da wannan aure ya Rasulullah, likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Don kar ya zama damuwa ga sauran mazaje a riƙa cewa wanda duk ya auri matar yaron gidansa ba diyarsa ba yayi laifi, sai ta damuwa, sai a'a ba laifi, kowa ya san Zaidu bawanka ne ka yanta shi, kuka zauna da shi a matsayin kamai da shi ɗanka, amma da yake ba ɗanka ne na haƙiƙa ba, gashi nan ya saki mata ka aura sallallahu alaihi wasallam. Kenan an yi wannan hukunci don mu, ba laifi ba ne, amma akan bar halal don kunya. Ana faɗa haka da Hausa ko? Ana barin halal don kunya. Matar da bata haramta a gare ka ka aura ba, kamar matar malaminka misali, ko matar almajirinka kai malam, ko matar mai gidanka, ko matar yaron gidanka kai mai gida. In ta misali, ko ya isa wannan iya wannan, ya isa iya wannan. To da ya sake ta kana son ta kawai sai ka je ka aure ta, Allah ya haramta maka ne? Amma la'alla auren Ya jawo matsala a al'umma. Wasu sun taɓa yin haka a wani gari da ba sai na faɗa ba. Malami ne na sunna a wancan lokacin, yana sulhu tsakanin miji da mata. Duk abin da ya faru tsakaninsu shine malamin sulhu. A'a, ya aka yi, ya aka yi, miji ya saki mata, sharaf sai malami ya aure ta. Eh, shi dan sulhu. Ashe dama shi watakila da zuciya biyu yake sulhu. Aka zo aka ce Allah jikan Shehu Ismail Idris ya ce wannan bai yi ba, sai ya ce sai a faɗa masa aya da ta hana. Eh wallahi, ya ce ba aya ba hadisi, amma za ka kashe mana kira, kiranmu zai samu matsala. Yadda kake zuwa an yadda da kai ka daidaita tsakanin mutane da matansu, a ce ka zo ka aure ta, to nan gaba jama'a za su ci gaba da mana irin wannan kallon. Wa zai yadda ya kawo ka ka gyara matarsa, ka gyara sulhu tsakaninka da tsakaninsa da matarsa? To kaga shine ake ce akan bar halal don kunya. Matar babbanka ai ba haramta maka aurenta ba, ƙanin babanka ko wansa da ya aura ya sake. Amma ina ga da wuya mutum ya ritsa ido ya yi wannan aikin. Amma kuma ba yadda za ka ce haramun ne, halal ne, amma fa akan bar shi don kunya, don zaman lafiya. Har ma a ce dai mai kiran mutane ko jagoran mutane ya aikata irin wannan, to ya tarwatsa mutanen kuma. Allah kiyaye mu. To dai Allah da ikonsa da yake dama wancan abin akan wani abu aka gina shi, sai ƙarshe suka fasa yin sunnar. Shikenan. Allah kiyaye mu. Saboda haka an yi ne don kar mu ji damuwa, li zawali hukumil jahiliya fi tabanni wa baqa'i hukumillahi wa kunta takrahu dhalika. Duk da kana kin haka ya Rasulullah, ka aikata, mun yi ne don mu yi maganin matsalar jahiliya. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah ya kasance abin aikatawa ne, ai mawjudan fil khariji la mahala, samamme ne bisa haƙiƙa ba makawa. Na'am.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana ala nabi min haraj, babu wata damuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, dhiqin, ba wani kunci, fi ma farada Allah la, cikin abin da Allah ya farlanta masa, alaihi min zawaji binti, min zawaji Zainab, don auren Zainab da yayi, liyabtula bihil adatil jahiliya, don ya bata al'adun jahiliya. Sunnatullahi, wannan hanya ce ta Allah, haka yake al'amarinsa, ya kawo wani dalili don ya kafa wani hukunci. An gane ko? Sunnatullahi ai ka sunnatillahi, kamar sunnar Allah haka take. Fanusiba bi naz'il khafid, an masa sunnata a madadin ka sunnatillahi, a sa kaful jarri na tajbihi ba a yi ba, aka cire shi. In aka cire shi kuma sai a mai da wasalin ya koma fataha. Fil ladina khalaw min qabl, cikin waɗanda suka wuce tun kafin nan, min al'anbiya ina annaba, fi ijadi ashiya, cikin samar da abubuwa, alaihim gare su, liyakunu qudwatan, don su zama abun koyi, wa uswatan, da abin koyi, li umamihim, ga al'ummarsu gaba ɗaya. Wa kana amrullahi qadran, Al'amarin Allah ya kasance tsararre ne, maqduran, abin hukuntawa, maqdiyan la makhraja anhu. In Allah ya hukunta hukunci, ba mafita daga wannan hukunci. Na'am.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Su wane ne waɗancan da wato suke bin Allah sau da ƙafa? Allazina yuballighuna risalatillahi, su ne waɗanda suke isar da saƙon Allah. Wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah, suna tsoronsa, ba sa tsoron kowa sai Allah. Ai fala yakhshawna maqalatan nas, ba sa jin tsoron maganganun mutane. Za a yi ta yawo da su a gari akan kaza kaza, ba sa tsoro, suna tsoron Allah ne kawai. Fi ma ya ta'allaqu bit tabligh, cikin abin da ya rataya da isar da saƙon Allah. In dai abu ya shafi haƙƙin isar da saƙon Allah, ko an gane ko ba a gane ba, ko an yarda ko ba a yarda ba, ko an sani ko ba a sani ba, ka aikata. Amma ka aikata da haɗin kan al'umma saboda su taimake ka ku yi kiran tare. Allah jikan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah jikan Sheikh na Kongoma a Zuru, wasu sun san shi. Na ziyarce shi don na fara zuwa Zuru tafsiri a cikin baƙi. Na ziyarce shi don na ji labarinsa. Ziyarce shi. Na ziyarce shi sai ya ce, malam, na ga kana da ƙoƙari, wai haka ya faɗa. Ya ce, zan maka tarihin wannan kira tun kafin Izala. Ce na gode. Ya dinga faɗo abubuwa ɗauki ba daɗi da suke yi da sarkin wancan lokacin. Wannan ya sa a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya rubuto masa takarda, ya ɗauko min takardar rubutun hannu da Larabci. Ya ce, Sheikh na Kongoma, ban san tsaye sunan ba ne wannan, na fi riƙe wannan ɗin. Ya ce, ina maka nasiha ka haɗa kai da sarkin Zuru, zai taimake ka wurin da'awa zuwa ga musulunci. Wallahi malam, a lokacin la'alla shi Sheikh na Kongoma yana ga kamar haɗa kai da sarki wani ci baya ne, amma su manya da suka hango nesa da kusa sun san cewa alheri ne. To wannan karatu na sha maimaita shi saboda darussan da suke cikinsa. Allah taimake mu. Wa kafa billahi hasiba, kuma Allah isa zama mai kiyayewa, hafizan lahum, mai kiyaye su. Fala yasilu ilaihim nasu bidarari, fala yasilu ilaihim annasu bidarari wal adha wala yu'athiru fihim. Wato Allah ko mutane ba sa isuwa zuwa ga cutarwar da wani zai musu in ba daga Allah ba. Na'am.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance baban kowa daga cikin mazajenku ba. Falaisa aba Zaidin, shi ba baban Zaidu ba ne. Kun ga ƙarin bayani ko? Ai walidahu, ba shi ya haife shi ba, minan nasabi, na nasaba. Wa qad abadalallahu tabanni, Allah fa ya bata tabanni daga yau. Walakin Kana Rasulallahi, ya kasance manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa ne. Fala yakunu lahu ibnun rajulun ba'dahu, ba shi da wani ɗa namiji da ya bari wanda za a ce masa rajulu, babban mutum. Khatam bi fatahi ta'i, ai ka alati khatmin, kaman abin kulle abu, ai bihi khutimu, da shi aka cika manzanni, an yi su, an yi su, an yi su, sai aka cika da shi. Wa ƙuriya bi kasri, ai akhiruhum, wato khatima na ƙarshen su sallallahu alaihi wasallam. Idh law asha lahu ibnun laj'alahu nabiyyan, ko yakrahu yukrimuhu bihi kama akrama Ibrahima Isma'il. Wai da yana da ɗa babba, ai da za a ce ɗan yana girmama shi ne, saboda ai ɗansa ne shi yasa, ko ba haka ba? Kamar da annabawa suke, kamar Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim, Ishaqa da Yaqub da sauran annabawa. Allah bai bar masa wannan ba. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama akramu ala Allah min Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Ibrahim daraja a gun Allah. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ne ga dukkan komai. Minhu bi an la nabiyya ba'dahu, daga cikin abin da Allah yake masani ne cewa ba annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hadhihi akhiru risalatin, wannan ita ce ƙarshen risala. Fala budda an yakuna bina'uhu ala aslahi ususin, dole ne ya zamanto gini da za a yi wa ginin da ake ganin shine na ƙarshe a duniya, ba za a zo a sake wani gini ba, to dole a yi masa yadda zai daɗe kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda babu wani manzo, an yi masa ginin da zai daɗe. Baqiyatin bi baqa'iz zamani, mai wanzuwa da wanzuwar zamani. Wa fi kulli makani, cikin kowane wuri. Wa iza nazala sayyidu Almasihu, idan shugaba Masihu ya zo, dan Maryam alaihi salatu wassalam, fa innahu yahkum bi shari'ati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ba sabuwar shari'a zai kawo ba, zai ka zo ne ya hukunci da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yahkumu bihi Isa, abin da hukunci yake Isa yake hukunci da shi, mimma yukhalifu shari'atana, wanda yake saba shari'ar mu al-yawma a yanzu, min wada'il jizyati, kaman ajiye jizya, wa adami qabulihi, da kin karɓar jizya, ghairal Islami wa nahwihi. Idan ya zo, ko kai imani ko kuma ka shiga cikin damuwar duniya da lahira. Amma yanzu akwai jizya, wanda ya zai zauna da musulmi lafiya, ba fitina ba kaza, to ka biya kuɗi a riƙa kare lafiyarka da kaza da kaza, jizya. Shi zai zo ya ajiye ta, ce banda wannan abin da zai karɓa sai musulunci. Wa nahwihi mimma jaa fil ahadithi, ko fil ahadith, wanda ya zo cikin hadisai, in sahhat, Allah ji kamar in sun inganta. Fa huwa shar'u nabiyina inda nuzul Isa alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce shari'ar manzonmu a lokacin da Isa alaihi salatu wassalam ya sauko. Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala